A cikin shirin na yanzu, bayan an sha labaran duniya, za a ji cewa ƙasashen duniya na ci gaba da yin martani kan kisan Falasɗinawa sama da 100 da dakarun Isra'ila suka buɗe musu wuta a lokacin da suke wasosan kayayyakin agaji a zirin Gaza. Sannan a Najeriya, matakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na ajiye mukaminsa na shugaban hukumar Hizba ta Kano ya fara tada ƙura a ciki da wajen jihar.
Bayan lalacewar abubuwa a jihar Kano da kuma abin da muka gani na shugabancin wannan hukuma na baya, Malam Daurawa ya zo da wannan abubuwan da ya zo da su na canje-canje, to ya kamata ya samu goyon bayan shugabanni, musamman wanda suka naɗa shi. To idan ya zama cewa ba a yi wannan a fili ba, kuma amma an caccake shi a fili, to wannan kuskure ne.
Idan aka biyo mu za a ji ƙarin bayani. Sannan a jamhuriyar Nijar, al'umma ne ke dasa ayar tambaya kan gum da bakin da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka yi bayan sanar da janye takunkuman da ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasashe uku na yankin Sahel, ciki har da Nijar ɗin. Akwai kuma ƙarin wasu batutuwa, to amma kafin nan ga Abdurrahman Hassan ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Ɗaruruwan magoya bayan jagoran adawa na Rasha Alexei Navalny sun taru a gaban wani coci a birnin Moscow kafin jana'izarsa a yau. A Iran, al'umma na kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki. Aƙalla mutane 43 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikata sakamakon wata gobara da ta laƙume wani bene mai hawa bakwai a birnin Bangladesh. Ɗaruruwan magoya bayan jagoran adawa na Rasha Alexei Navalny sun taru a gaban wani coci a birnin Moscow kafin jana'izarsa a yau. Da na gana da yayin fadar gwamnatin Kremlin, Dmitry Peskov ya gargaɗi jama'ar da su kiyaye yin amfani da damar domin yin zanga-zanga ba tare da izini ba. Babban mai sukan lamirin gwamnati kuma mai fafutukar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, Alexei Navalny ya mutu a ranar 16 ga wannan wata na Fabrairu, yana da shekaru 47. A wani yankin na ƙasar Rasha da ke a cikin yankin Arctic, a cikin wani yanayi da ba a tantance ba har yanzu. Kusan mutane 400 ne 'yan sanda suka kama a kwanakin da suka biyo bayan mutuwarsa a yayin gudanar da gangamin da aka tsara domin tunawa da shi. Akalla mutane 43 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon wata gobara da ta laƙume wani bene mai hawa bakwai a wata unguwa da ke a birnin Dhaka na ƙasar Bangladesh. Muhammad Sihash, wani jami'in kashe gobara, ya ce gobara ta tashi ne a wani shahararren gidan cin abinci kuma cikin sauri ta bazu a Benin. A jimilce an ceto mutane 75 a cewar sanarwar da jami'an kashe gobara suka bayyana. A cikin watan Yuli na shekara ta 2021 akalla mutane 52 ne suka mutu, ciki har da yara kankana da dama, lokacin da wata gobara ta kama a cikin wata masana'anta ta yin abincin gwangwani a birnin Dhaka na ƙasar ta Bangladesh. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. A Iran, al'umma na kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki. Jagoran koli na addini da siyasa na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya kira ga jama'a da su fito don zaɓar ƙwararrun 'yan majalisun dokokin da ke da alhakin naɗa jagoran koli mafi girman hukuma a jamhuriyar musulunci ta Iran. Kimanin masu jefa ƙuri'a miliyan 61 ne ake sa ran za su halarci zaɓukan biyu. A ranar Lahadi ne za a bayyana sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokokin, wanda 'yan takara 15,000 za su halarta. Kuma sabuwar majalisar za ta fara aiki a watan Mayu da ke tafe. A halin da ake ciki, masu yin hasashen zaɓe na ganin cewar jama'ar ba za su fito ba a zaɓen, ko da wani hasashe da gidan talabijin na ƙasar ya bayyana ya nuna cewar kashi 41 cikin 100 na waɗanda aka yi wa tambayoyi sun nuna cewa watakila za su kaɗa ƙuri'a.
Ana kyauta zaton cewar masu ra'ayin 'yan mazan jiya za su sake mamaye majalisar, kamar a tsohuwar da suke da kujeru 230 daga cikin 290. Ƙasashen duniya na ci gaba da yin Allah wadai da kisan da sojojin Isra'ila suka yi wa farar hula a Gaza a lokacin da suke karɓar agaji na abinci. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta yi kira ga hukumomin Isra'ila da su gudanar da cikakken bincike domin tantance abin da ya faru. Yayin da shugabar hukumar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce abin takaici ne. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce wannan kisa zai dagula yarjejeniyar da ake ƙoƙarin cimma ta tsagaita wuta a Gaza. Masu yin sharhi a kan al'amura na ganin cewar da wuya ƙasashen duniyar su iya ɗaukar mataki a kan Isra'ilar face furcin baka kawai. Sojojin Isra'ila sun buɗe wuta a kan taron jama'ar da ke fama da yunwa a yayin rabon kayan agaji a Gaza a cikin turmutsutse, inda suka kashe mutane fiye da 110. To labaran duniya kenan nan daga nan sashen Hausa na DW.
An gaishe ka Abdulrahman Hassan da ka fassara ka kuma karanto mana su.
DW harkokin yau.
To nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka. A fagen shirye-shirye kwa muna ɗauke da shirin dandalin matasa na masu jin jini a jika. Sai kuma shirin wasan kwaikwayonmu na rediyo wato Ji ka ƙaru, kafin daga bisani mu karanto wasiƙun da kuke aiko mana kan batutuwan da ke ci maku tuwo a ƙwarya. To amma za mu ɗauko taskar rahotannin namu ne daga Gabas ta Tsakiya. Ana ci gaba da mayar da martani ga kisan kiyashin da dakarun Isra'ila suka yi wa kimanin mutane 100 a zirin Gaza, galibi mata da yara, a yayin da suke ƙoƙarin karɓar kayayyakin agaji da aka shigo masu da shi a jiya Alhamis. Wakilinmu na yankin ƙasashen Larabawa, Mahmud Yaya Azare, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga birnin Alkahirar Masar.
Isra'ila dai ta ki ɗaukan alhakin kisan kiyashin da ya jijjiga duniya, yadda kakakin sojinta Daniel Hagari ya danganta mace-macen da wani tsautsayi da ya faru sakamakon furmutsutsin jama'a.
As you can see in this video, the tanks.
Ya ce kamar yadda waɗannan hotunan da muke nuna muku ke nuni, dakarun da ke raka motocin agajin sun yi ƙoƙarin tabbatar da tsaro da kuma hana wawaso, amma dandazon jama'a ya fi ƙarfinsu, yadda suka dinga harba bindiga sama don tarwatsa su, lamarin da ya jawo firmutsutsin jama'ar da ya kai ga halaka gwamman mutane. Amma ko kusa dakarun sojinmu ba su buɗe wuta kan mutane ba.
No IDF strike was conducted towards the aid convoy.
To sai dai ministan tsaron al'ummar Yahudawa a Isra'ila Ben Gvir ya yi wasu jawabai da suka musanta wannan ikirarin na dakarun sojin Isra'ila, yadda ya fito karara ya yaba wa sojojin na Isra'ila kan abin da ya kira rage mungun irin da suka yi nasarar yi a yayin da aka nemi musu dutse suna kan bakin aikinsu. Shi kuwa ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant fitowa ƙararrai ya ɗora alhakin kisan kan ƙungiyar Hamas.
ומחיר כבד מאוד מהחמאס.
Ya ce ƙungiyar Hamas ta daddasa nakiyoyi a ko'ina a sassa daban-daban na Gaza ba tare da yin la'akari da hatsarin hakan ga fararen hula ba. Tana kuma harba rokoki kan Isra'ila daga cikin dandazon jama'a, rokokin da ko kusa ba su da linzami, waɗanda suka saba cewa suna faɗawa kan jama'a. A gani na irin wannan abun ne ma ya faru a wannan karan.
ואת הפעולה הזאת יזכרו.
Amurka dai, wacce ta ce ta kaɗu da abin da ya faru, ta ce tana jiran gudanar da bincike mai zaman kansa don gano hakikanin abin da ya wakana. Tuni dai ƙungiyar Hamas ta sanar da jingina batun tattaunawar sulhun da ake dab da cin mata don nuna takaicinta da abin da ta kira jerin kisan kare dangin da Isra'ila ke wa Falasɗinawa ba ƙaƙƙautawa, kamar yadda kakakinta Usama Hamdan ke faɗi.
تواترت التصريحات الصهيونية.
Ya ce jawaban da jagororin Yahudawa 'yan mamaya suke ta yi a 'yan kwanakin nan na neman yin kisan kare dangi kan fararen hula don tilasta musu ficewa daga matsugunansu su ne a yanzu suke ƙara tabbata. Duk duniya ta ga yadda aka yi gangancin yin kisa ga mutanen da suke ƙoƙarin neman kaiwa bakin salati. Ban ga amfanin ci gaba da tattaunawar yarjejeniyar yin sulhu da Isra'ila ba A daidai lokacin da ake ci gaba da kai wa fararen hula na Falasɗinawa hare-haren dabbanci.
وإنهاء العدوان الهمجي على المدنيين العزل.
Tuni dai hukumar Falasɗinawa da ƙungiyar Larabawa suka nemi ƙasashen duniya da su tashi haƙƙan danganin an hukunta masu alhakin kai waɗannan hare-haren tare da waɗanda suka ba su umarnin kai su, a yayin da su kuma ƙasashen Qatar da Jordan da Turkiya suka nemi duniya da ta mayar da gwamnatin Netanyahu saniyar ware kuma dawo daga rakiyarta. Gwamnatin da suka ce ɗorewarta kan iya jefa yankin na Gabas ta Tsakiya baki ɗayansa cikin balahirar yaƙi. Shi kuwa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wanda ya ce ya yi matuƙar kaɗuwa da harin, cewa ya yi lokaci ya yi a yanzu da duniya za ta tsayi daka don tabbatar da ganin an kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To idan muka nufi tarayyar Najeriya, gwamnatin jihar Kano da hukumar Hizba sun ƙi su ce uffan dangane da batun ajiye mukamin babban kwamandan Hizba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya bayyana ajiye mukaminsa bayan wasu kalame na gugar zana da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a lokacin wani taro da malamai a Kano. A cikin kalaman dai da gwamnan ya furta, ya soki lamirin ayyukan hukumar Hizba, musamman ma yadda take kaman masu aikata baɗala. Daga ta Dabo Tumbin Giwa, wakilinmu Nasir Salisu Zango na da ci gaban wannan labari.
Asalin maganar dai ta taso ne tun lokacin da aka fara zaman cin kunamar kadangare tsakanin hukumar Hizba da kuma fitacciyar jarumar TikTok Murja Kunya, wacce ake ma zargin da hannun gwamnati wajen fitar da ita daga gidan gyaran hali. Daga bisani ne kuma aka samu arashi, gwamna ya yi taro da malamai, a yayin taron nema ya yi kalaman gugar zana da ke kama da kushe aikin Hizba, lamarin da ya jawo cece kuce a Kano. Har ta kai jam'iyyar adawa ta APC ta bakin kakakinta Ahmad Aruwa na kiran Daurawa da ya ajiye mukaminsa bisa wannan kullu kuciya da ake yi da mukamin nasa.
A matsayin Sheikh Daurawa, a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na ɗan Kano, a matsayinsa na mutumin da yake iya ba da gudunmuwa a addinin musulunci kafafe daban-daban, wa'azi daban-daban, matsayi daban-daban. Yau aka wayi gari shugabansa wanda yake wa aikin ya nuna kamar ɓacin rai akan abin da yake yi, to ni a wajena da kuma ita jam'iyyar mu ta APC da kallon da muka yi na tsanake shine yayi daidai da ya sauka daga kan wannan mukami.
To amma ajiye mukamin na Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya jawo wani yanayi na martani daga mutane da dama, har ma barista Abba Hikima Fagge ke cewar abin da aka yi wa Daurawan kuskure ne. Amma yana shawartar gwamnati kan kada ta karɓi wannan ajiye mukami na Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
Abinda wato gwamnan jihar Kano ya yi na fitowa a bainar jama'a ya caccaki aikace-aikacen hukumar Hisba ƙarƙashin shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa lallai kuskure ne bayan lalacewar abubuwa a jihar Kano da kuma abin da muka gani na shugabancin wannan hukuma na baya. Malam Daurawa ya zo da wannan abubuwan da ya zo da su na canje-canje da gyare-gyare, kamata ya karfafe shi kuma a jinjina mushi a matsayin shi na dan adam, duk da cewa aiki ne ke na Allah, to ya kamata ya samu goyon bayan shugabanni, musamman wanda suka naɗa shi, kuma musamman shi gwamnan jihar Kano. To idan ya zama cewa ba a yi wannan a fili ba kuma amma an caccake shi a fili, to wannan kuskure ne.
Yanzu haka dai zauren majalisar malaman Kano sun shirya bayyana matsayinsu kan wannan lamari, inda zauren ya shirya taron gaggawa a yammacin yau. Dr. Ahmad Sa'idu Dukawa shine sakataren zauren.
An saka ganawa bayan sallar Juma'a, da yardar Allah za a yi mitin na gaggawa domin zaure i duba al'amarin ya ga yadda za a samar da sasanci.
To ko menene mahangar 'yan TikTok kan wannan lamari, musamman ma ganin cewar yana da alaka da gwanarsu? Ga wata 'yar TikTok Khadija, kwaji lakabinta daga bakinta.
Ni Khadija mai bakin kiss. Ban ji daɗin saukar Baba Daurawa daga kan kujera ba. A hakan ma ya aka cika da sharrin karuwai, balle a ce Baba Daurawa ka sauka.
Daga ɓangaren gwamnati dai na tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Baba Halilu Ɗantiye, sai dai ya ce a tambayi mai magana da yawun gwamna Sunusi Ahmad Batura da Wakin Tofa. Shi kuma ya ce gwamna dai bai sa hale masa yin magana akan wannan batu ba a yanzu. Ita kuwa hukumar Hizba tsit kake ji, domin duk wani kusa a hukumar na tuntuɓe shi ba su ma amince sun yadda an yi magana da su ba. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Za a kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na wato intanet dwhausa.com Ko kuma shafinmu na Facebook DW Hausa Facebook hama da shafinmu na YouTube. Kafin shirin ya ɗora, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A makon da ya gabata ne ƙungiyar ECOWAS ko da yawo ta ɗage takunkumin ta sanya wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sakamakon haɓarar da gwamnatin mulkin demokuraɗiyya da sojoji suka yi a ƙasashen. Ƙasashen dai sun lashe takobin ci gaba da sabuwar ƙungiyar ƙawance a tsakaninsu domin maye gurbin ECOWAS. Shin ina makomar ƙasashen idan suka bar ECOWAS, kuma wani tasiri hakan zai ga ƙungiyar ta ECOWAS? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi don jin yadda muhawarar za ta kasance. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, kusan mako ɗaya bayan da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO da ta UEMOA suka cire wa ƙasar jerin takunkuman da suka ƙaƙaba mata bayan juyin mulki. Har yanzu hukumomin mulkin sojan ƙasar sun ƙi fitowa su bayyana matsayarsu a kai da kuma bayyana wa 'yan ƙasa alƙiblar da ƙasar ta dosa daga yanzu. Yanzu haka ma dai, a yayin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar shirin magabatan kan wannan batu, wasu na ganin matakan cire takunkumin ya zama wa mahukuntan ƙasar ta Nijar tamkar wani ƙarfen kafa ga makomar mulkin nasu. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
A kwana a tashi, kwanaki 6 kenan a wannan Juma'a da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma da yawo da ta ƙasashe masu tsarin kuɗin bai ɗaya na Sefa, wato UEMOA, suka cire wa Nijar jerin takunkumin kariyar tattalin arzikin da suka saka mata a sakamakon juyin mulki watanni sama da 7 da suka gabata. Sai dai har kawo yanzu hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba su fito suka bayyana matsayarsu ba a kai. Lamarin da ya so haifar da rudani tsakanin 'yan ƙasa waɗanda ke ɗora ayoyin tambaya kan dalilan mahukuntan ƙasar na yambursu da wannan batu. To amma Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutukar nan da ke goyon bayan mulkin sojan Nijar, ya ce babu wani dalili da mahukuntan Nijar za su fito su yi magana kan wannan batu na ECOWAS wadda Nijar ta fice daga cikinta.
Tun 28 ga watan Januwari ƙasarmu da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso mun tura takarda ga ECOWAS na cewa daga ranar nan mun bar zama a cikin ƙungiyarsu. Abinda baka ciki, me zai kai ka sa bakinka a cikin maganan nan? Don wannan abu da sun kai ni a gani na daidai ne. Yanzu game da wannan zaman taro shine na cewa za a fara tattaunawa ganin namu da nasu da ke cikin juna da sai dawo ya za a yi a ware kowa a bashi nashi.
To amma Malam Abdulkader Mai Dalili da Malam Alasa Intinikar, dukkaninsu masu adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin cire takunkumin ECOWAS na zama tamkar wani tarnaki ga sojojin da hana musu cimma waɗansu burika da suke da su a ɓoye.
Waɗannan sojoji, ga dukkan wanda ke nazartar yadda al'amura suke zuwa suna dawowa game da halin da ƙasar mu ta tsinci kanta ciki, sun maida mana ƙasa kamar su prefecture. Wato Mali ita ke ba da umarni. In Mali ta ce musu su amince, su ce eh. In Mali bata ce musu ba, sai su ci gaba da yin shiru. Amma duk da wannan shiru da suke nan suna yi, ai hakan bai hana aka karɓi wutan Najeriya ba da ɓoye.
Sojawan nan na CNSP ba za su hito su yi bayani ba, saboda su sojawan ga buɗe iyakoki bai musu daɗi ba, saboda su ba su tashi ba da milkin nan ga 'yan siyasa ba. Kenan in suka ce tun yanzu su yarda su tattauna da sai da ko su yarda a ce babu wata matsala, ka gani kenan dole za a matse musu gidan wuta a ce dole su shirya zaɓuɓɓuka. Su kuma ba su da niyyar shirya zaɓuɓɓuka su ko, saboda in ka tsaya ka kwantar da hankalinka sai ka tambayi kanka wai menene yasa har yanzu ba su hidda wa'adi na transition ba.
Sai dai Malam Sumaila Amadu a waiwaya, ɗan siyasa a Nijar, na ganin ala kulli halin akwai buƙatar mahukuntan sojin ƙasar ta Nijar su fito su bayyana wa 'yan ƙasa matsayarsu akan wannan mataki na ƙungiyar ECOWAS.
Lokacin da aka rihe ai ba a yi shiru ba, ai hutuwa suka nuna ba su ji daɗi an rihe ba ko an yi sanarwar cewar an samu takunkumi, an tsare mu magungunan likita, an cire mu wuta, an yi abubuwa da yawa wanda yake ba daidai ba. Haka lokacin da aka buɗe din ya kamata a ce kuma su waɗanda suke jagorancin, ko da ba daɗi, ya dace a ce sun hukuntan sun yi magana. Wannan nake ganin shine zai kawo 'yan ƙasa su san ina aka dosa.
Daga nashi ɓangare dai, ministan harkokin wajen ƙasar Mali, wacce ke zama abokiyar kawancen Nijar a cikin ƙungiyar AES, ya fito fili ya bayyana cewa babu wani furici da za su yi akan matakin ɗage takunkumin ƙungiyar ta ECOWAS, ganin cewa tuni suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS wacce a yau ba su da ta cewa akan duk wani mataki da za ta ɗauka. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma bari in gayyato Latifa Mustapha Ja'afar domin ta kawo mana sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka da yake yau muna ranar Juma'a.
Ba mu fara da jaridar da Tages Zeitung a sharhinta mai taken "Yajin aikin sai baba ta gani ya kassara ƙasar Gini. Ƙungiyoyin ƙwadago na haɗa kawunan al'ummar ƙasar domin nuna adawarsu da gwamnatin mulkin soja." Jaridar ta ce mutane biyu sun halaka a Conakry, babban birnin ƙasar, bayan da aka yi arangama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro waɗanda suka yi amfani da barkonan tsohuwa da harsasai masu rai domin tarwatsa dandazon masu zanga-zangar ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadagon ƙasar CNTG. Tun dai a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne aka rufe baki ɗayan birnin tare da sanya shingaye a babban titin La Prince. An yi arangama a yankunan birnin Sinfonia. Kakakin ƙungiyar kwadagon ya bayyana cewa kisan mutanen biyu ka iya ta'azzara al'amura. Jaridar ta ce batun kamewa tare da yanke hukuncin watanni 6 a tsare ga sakataren ƙungiyar 'yan jaridun ƙasar ta Gini, Seku Jamal Pendesa, shine ya janyo yajin aikin da tuni ya samu goyon bayan jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula. Su ma bankuna da kasuwanni da makarantu da gidajen mai da kuma shaguna sun ci gaba da kasancewa a rufe. Majalisar Dokokin Ghana ta tsaurara hukunci ga masu auren jinsi, in ji jaridar Site Online a sharhinta mai taken LGBTQ+. Duk wanda ya bayyana kansa a matsayin ɗan luwaɗi ko maɗigo ko kuma wani abu makamancin hakan ka iya fuskantar barazanar ɗaurin shekaru a gidan kaso ba da jimawa ba. Masu kare haƙƙin ɗan adam sun yi tir da wannan al'amari. Jaridar ta ce 'yan majalisar dokokin Ghana sun amince da wani ƙudurin doka wanda ya tanadi hukunci mai tsauri ga masu auren jinsi da dangoginsa. Haka ma duk wanda ya nuna goyon baya ko ya taimaka musu zai ɗanɗana kudarsa. Ƙudurin dokar da majalisar dokokin Ghana ta amince da ita a Larabar wannan makon dai na dakon sanya hannun shugaban ƙasar Nana Akufo Addo, da aka taɓa jiyo shi yana cewa zai sanya hannu a kai in har mafiya yawan al'ummar ƙasarsa abin da suke so kenan. Tun bayan gabatar da ƙudurin dokar a majalisar dokoki tsawon shekaru 3 da suka gabata, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke zanga-zanga kanta, sai dai kuma dokar ta samu goyon bayan malaman addinai daban-daban da sarakunan gargajiya. Za mu karkare da jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung a sharhinta mai taken "Tasirin Erdogan a Afirka, yadda Turkiya ke tallafawa sojojin Somaliya, ba da jimawa ba jiragen ruwan yakinta za su fara baiwa Somaliya kariya." Jaridar ta ce tuni gwamnatocin ƙasashen biyu suka amince Turkiya na faɗaɗa ayyukan sojanta a yankin ƙahon Afirka ƙarƙashin yarjejeniya. Yarjejeniyar da ta zamto abin mamaki ga masu sanya idanu da dama, za kuma ta iya zama wani matakin Somaliya na raya ƙasashe da kuma martani kan matakin yankin Somaliland na ƙulla alaƙa da Habasha, wanda Magadishin ke masa kallon barazanar siyasa. Kan yarjejeniyar Habashan da yankin Somaliland da suka cimma a ranar 1 ga watan Janairun bana dai, Somaliyan ta samu goyon baya daga wasu ƙasashen Afirka da na Larabawa. Haka ma ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta soki wannan alaƙa tare da yin kira da a girmama haɗin kan Somaliyan.
An gaishe ki Latifa Mustapha Ja'afar da hidimar haɗa waɗannan sharhunan jaridu na Jamus akan nahiyar mu ta Afirka da ke zama cikamakin rahotannin da muka tanadar wa masu sauraro a shirin na wannan lokaci. Sai dai kada a manta, muna dakon ra'ayoyinku kan rahotannin da muka gabatar. Gaba kaɗan za mu karanta wasu daga cikinsu. Kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗan sarara.